Lamuranki sun so mu wuce taɓin hankali. Ya fi ƙarfin sakarci. Ina ganin ki za ki fi dacewa daga likitan ƙwaƙwalwa ne.
Jamilu, a sai ban isa da kai ba, ya zan nuna maka matan da nake so ka aura? Bayan zagi ma har da mari biyu ka mata.
Hajiya ta faɗa miki abun da ta miki na mareta. In har ta faɗa miki gaskiya kuma kin ga hakan daidai ne, na miki alƙawari ko da bayan ranki zan aure ta, Hajiya.
Balki, me kika masa?
Hajiya, magana nake mai yayi banza da ni, ni kuma na ce ba ni ya tozarta ba, Hajiya Dije ya tozarta.
Ni kenan?
Hajiya, ai ya fusace ni.
Kin gani? Shi yasa na ce miki shi mugun hali tamkar hayaƙi yake. Duk yanda ka kai ga ɓoye shi sai ya nuna kanka.
Balki, ki je gida, zan zo in samu Hajiya Fati.
An so a ci banza, banza ba ta samu ba, sai a tashi a je gida.
Sannu da zuwa.
Jamila? Sannu. Masha Allah.
Tun wayewar garin yau, nake jin zuciyata cike take da farin ciki. Tamkar wanda za ta yi tsintuwa a rayuwarta.
Tabbas, abun da kika ƙaurace masa ne a baya yake dab da dawowa gare ki idan kin amince.
Idan na ce a yafe mini, ai ina gani ban gaza ba ko?
Eh, shi kansa neman tuba na mutanen kirki ne da suke kasancewa cikin nasara a farko da kuma ƙarshen rayuwarsu.
To Allah dai ya sa dai ka zo mana da mafita, ko kuma na ce Hajiya ta amince da aurenmu.
Halin da ake ciki yanzu, Hajiya ba ita ce matsalar aurenmu da ke ba, kuma ita ce matsalar, amma Laila ta fi zamowa matsala cikin aurenmu da ke.
Idan fa Laila ta matsa, to ina gani ni ma zan yi tunani irin nata. Na fasa ƙoyin kowa ya rasa.
Hakikanin gaskiya, kin san ina son ki, kuma a shirye nake da na aure ki, matuƙar in kin amince da haka.
To yanzu meye ne abin yi?
Ina gani zan yi ƙoƙarin ga na shawo kanta domin ta amince.
Idan ka raba ni da zaman layi, Jamilu, ka taimaki rayuwata. Na yi zaton dukiya yana tasiri gurin inganta rayuwar mace. Sai da na tara, sannan na gane cewa namiji shine rufin asirin mace, ba dukiya ba.
Ki sa ranki mun yi aure insha Allah.
Ban san ka da roman baka ba. Da mamaki a ce Laila ce take yunƙurin kashe ni.
Tsakanina da ke ba ƙarya, kuma sauran kaɗan ya rage Laila ta amince, kuma ta tabbatar min da cewa tana da damar da abun da ta aikata miki. Sai dai ta ce min ba da gaske ta yi yunƙurin kashe ki ba. Ita dai ta yi hakan ne don ta tauna tsakuwa. Ai na ga tsoro a idonki ai.
Ka ji Laila ta zaƙu tana so a samu a yi aikin nan domin ita ma ta zama uwa.
Likita, ai ba Laila kaɗai ba, ni kaina na zaƙu in gan cewa aikin nan in zama uban ɗa. Ko zan huta da wannan matsin da Hajiya kullum take min sai na ƙara aure, sai na ƙara aure.
Haka ne kam.
Kuma ya kamata ka anzarta ka samu ka je ku yi magana, mu ji ko za ta amince ko kuma za mu sauya layi.
Ai yanzu ina ga daga nan ma can gidan nata zan wuce.
To, shikenan. Sai ka juyo kawai.
To shikenan.
Wannan wani irin magana ne kake min haka?
Da za ki taimaka ki zame musu soget moda, Su kuma su zame miki surrogate couple. Da kin taimake su, kin fitar da su daga cikin mummunan ƙangi da suke ciki a rayuwa.
A iya sani na, mata ne ƙasƙantattu waɗanda ba su da nasibi a rayuwa, su suke yin surrogate mothers. Amma ba ni ba, da na tsaya na yi karatu, na nemi kuɗi, za ka ce min na zo na yi surrogate mother?
Ba ina nufin na neme ki da yin surrogate mother ya zame mana an ƙasƙantar da ke ba ne, a'a. Ina nufin ke kaɗai ne za ki iya rufa musu asiri.
Lalle biri ya yi kama da mutum. Wato kun haɗa baki da kai da Jamilu akan maganan aure na ya yi min roman baka. Kai kuma ka zo min da zancen surrogate mother saboda ku yaudare ni?
Jamilu kwata-kwata bai san da wannan maganan ba.
Ina son Jamilu. Kuma ina ji a jikina ba zan iya rabuwa da Laila ba. Amma kuma ba zan iya musu wani surrogate mother ba.
To ba zan ce miki komai ba, domin wannan al'amari ba na dole ba. Amma zan baki lokaci ki yi tunani.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation.
Likita, gaskiya ban taɓa tunanin cewa Jamila za ta ƙi amincewa da wannan ƙudurin namu ba.
A'a, ni na yi zaton haka. Saboda duk lokacin da ka je wa mutum da zance irin wannan, so dole sai ya ɗan yi nazari.
Gaskiya ne wannan. Amma yana da kyau duk lokacin da mutum zai abu mai muhimmanci irin wannan, to yana da kyau ya samu plan A da plan B.
Tabbas, shi ya sa muka sa Jamila yanzu a plan A ɗinmu. Idan har abun mun gagara settling da ita, sai mu tsallaka plan B ɗinmu, shine mu je mu nemo wata wadda za mu biya ta ta yi mana abin da muke so.
Haka ne fa. Amma gaskiya ni har yanzu hankalina bai gama kwanciya ba. Saboda Hajiya ta matsa dole dole sai na ƙara aure.
Kar ka damu, wannan matsalan ai ƙarama ce, tunda matsalan Hajiya ta ga jikanta ne kawai.
Haka ne likita.
So ka kwantar da hankalinka. Da zaran Jamila ta amince, ita Laila akwai ƙwayoyin da za mu bata da kuma allurai da za mu ke mata. Jikinta zai zawo kamar yadda mai ciki take har zuwa lokacin da Jamila za ta haifu. So ita Laila sai mu mata alluran da zai sa mamanta su kakkawo yadda za ta iya shayar da jaririnta.
Gaskiya ne likita. Wato kai kaf rayuwanka da abun tsiya da na kirki ba wanda baka sani ba.
Ai abin da muka karanta kenan. A kan layin mu muke.
Likita, ina fatan dai baka faɗa wa Jamila cewa planning muka haɗa da kai ba ko? Likita, wato yanzu zan iya zuwa hira wajenta in nuna mata kamar ban san komai ba kenan.
Ƙwarai ma kuwa. Ai ko yanzu za ka iya zuwa abinka.
Shikenan likita, daga nan ne fita zan gayyace ta mu tafi Playworld mu je mu sha ice cream a can.
Ko yanzu za ka iya zuwa. Alo? Maryam ya? Kawai ku ba su gawan kawai, ba na son magana. Ku ba su gawan kawai.
Likita, maganar mutuwa fa kai kuma ko a jiki kan ban ga ka nuna wani alaman damuwa ba.
Ai idan za ka damu akan maganar mutuwa a asibiti, to sai ka shekara kana cikin damuwa har mutuwar ma ta zo ta same ka ka mutu.
Cap, lallai aikin ku nan sai ku. A ni kan ba zan iya ba. Ya kamata ki buɗe ki sha ko? Jamila, ki sha mana. Jamila, tun da muka zo nan gurin kwata-kwata ban gane miki ba.
Wallahi yau ɗin nan gaba ɗaya bana jin daɗi ne.
Ai da na san ba kya jin daɗi, da ban ɗauko ki ba ai.
Shikenan dan bana jin daɗi sai ya zama laifi?
A'a, ba wai ina nufin kin laifi ba ne. Mara lafiya bai kamata a ɗauko shi a fito da shi ba, kamata ya ce waraka kina nan kina kwance kina hutawa.
To ai gwara da na fito. Idan na zauna a gida jinyan ai sai ta shige ni.
To ko za mu biya ta wajen likita ne duba ki yanzu?
A'a, ina akwai alƙawarin da na yi wa wasu. A daidai wannan lokacin akwai kasuwancin da za mu yi da su, yanzu haka suna gida ma watakila suna jira na.
Shikenan.
Hello? Don Allah ku yi haƙuri, gani nan zuwa yanzu. To shikenan, ba damuwa, na gode sosai.
Kar in ce su ne suka zo.
Wallahi su ne, yanzu haka ma suna ƙofar gida wai suna jira.
So, sai mu samu mu hanzarta mu tafi ko? Wato bisa ga dukkan alamu dai ina ganin saboda maganan nan ne hana Jamila ta sake da ni fa. Hello? Likita? Wato ina faɗa ma yau ɗin nan da na je ni wajen Jamila ta ƙi ta sake da ni kwata-kwata. To sai dai ko ni tsoro na yanzu na sauke ta na ga Harira a wajen. Ina tsoron kar ta faɗa Harira wannan magana ba. To shikenan tun da ka ce haka. To ba damuwa insha Allah.
Akan surrogacy?
Ba ni da masaniya, amma akwai abokin yayana da ya dawo daga Turai, ina ga yana da masaniya a kai.
To yaushe za ki kai ni?
Me yasa kike son ki san yadda ake dashen ciki, amma kin san ba al'adarmu ba ce?
Na sani, akwai wata ƙawata ce da suke so su yi surrogate couple. Har sun samu ma wanda za ta yi musu renon cikin.
Amma ba a Najeriya ba ne ko?
Ƙwarai ma kuwa, a Najeriya yake, a Gombe ma.
Sai dai a Gombe, don su ne suke da 'yan boko.
To yaushe za ki kai ni?
Zan sa yayana Muhammad Sani number one zai kira shi a waya, in mun ji inda yake sai mu je mu same shi.
To na gode.
Ba komai.
Ah, to doctor, ka ji abin da ke tafe da mu kenan. Wannan ma shi yasa muka samu ita Zainab kira yayanta ya sanar da kai zuwan mu. Sannan kuma ka ce mu same ka a nan wurin.
Gaskiya ne. To waye ce za a yi wa shi surrogate mother ɗin? Ko wannan ce?
A'a, ba ni ba ce. Ƙanwar mamana ne.
Okay.
Mun zo ne kawai mu yi bincike akan abun mu ji yaya yanayin yanda abun yake.
To amma me zai sa in gaya muku sirrikan wannan abu ba tare da kun zo da wanda za a yi ba? Ok, ba ku yarda da su ba kenan? Kuna ganin za su cuce ku ne?
Ba haka ba ne.
Idan ba haka ba, to menene?
Ko da kuwa ce haka ne, doctor, ai mu ma muna buƙatar mu samu ilimi a kansa, saboda wata rana zai mana amfani.
Ok? Kawai ku ce min kun zo neman ilimi ne akan surrogacy, period.
Haka ne, doctor, a yi haƙuri.
To, shi surrogacy ba wani abu ne mai wahala ba, yana nan ne kamar normal pregnancy. Bambancin su kawai shine, shi normal pregnancy ana samun shi ne ta jima'i. Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittan su surrogate couple ɗin ne a sakawa ita surrogate mother ta haifa.
Kuma za ta yi laulayi na masu ciki kamar yadda mai cikin gaskiya take yi?
Sosai ma kuwa, shi ma surrogacy ai cikin gaskiya ne.
Zai tafi daidai da wato body system ɗin ita wannan surrogate mother ɗin. Kamar yadda muka sani, wata 1, wata 2 har zuwa matakin haihuwa tana kan laulayi.
Shin doctor, ana iya yin surrogate mother, ma'ana dashen ciki, bayan matan tana da ciki?
Lallai ana iya yi, amma fa bai cika yin tasiri ba domin scientists sun tabbatar da haka.
Ban gane ba, doctor.
Ba kina nufin mata tana da ciki kuma ta sake ɗaukan wani cikin ba?
Eh, haka ne. Idan yana faruwa, to ya ake yi a yi?
Eh, lallai yana iya faruwa, amma fa baya tasiri kamar yadda na gaya miki.
Menene wahalarsa?
Wahalansa shine cikin yana kwana 15 ɗin farko, lokacin yana embryo stage. To a wannan lokacin bayi da ƙarfi. Idan abun da ya shigo cikin mahaifar ya fi shi ƙarfi, zai iya cire shi.
Misali, idan cikin ta ta fara ɗauka, bayan kwana 8 ana iya sa mata cikin goyon kuma duka su zauna?
Tabbas yana yiwuwa, amma fa irin hakan ya yi ƙaranci a duniya.
A taƙaice dai, idan ana so a yi ciki biyu, ya fi dacewa a fara yin na asali kafin nan a sake sa na goyon, ko kuma dai?
Lallai ana yin haka, amma ana yin shi ne 2 weeks before artificial insemination. Ma'ana ana yin shi ne kafin kwana 14 kafin a saka miki shi wannan cikin goyon. You will have sex with your sex partner ko kuma kwana 10 bayan an saka miki cikin goyo.
To doctor, su yaran da za a haifa su 'yan biyu ne kenan?
A'a, su ba 'yan biyu ba ne, ko da kuwa lokaci ɗaya aka haife su, domin kowa da ubansa. Ko da kuwa DNA aka yi, za a samu kowa da babansa. Luckily, za ki iya samun ciki biyu. Ɗaya naki da fatinanki, ɗaya kuma na cikin goyo. Lallai amma faruwan hakan yana da wuya.
Abin da take nufi, misali, tana ɗauke da ciki, sai a sake sa mata cikin, ko kuma a ce, ka gane, an sa mata artificial ciki sannan kuma sai ta zo ta ɗauki ciki naturally. Hakan zai iya faru ta haɗa su lokaci ɗaya?
Eh, za a iya yin haka, amma fa na gaya muku akwai haɗari.
Doctor, menene hasarin hakan?
Wato ko haɗarin shine ɗaukar ciki biyu yana da wahala. Sannan wajen haifuwar yana iya yiwuwa ɗaya isa delivery, ɗayan kuma bai isa ba. Sai an samu kamar ratan kwana 10, wani lokaci ma fiye da haka. To don haka idan jinya ya kama mai jegon a wannan lokacin za ta iya rasa ranta.
Mun gode sosai. Za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci muna gaisa.
So doctor, thank you very much.
Sai na sake ganin ku.
All right.
Thank you.
Baka faɗa min yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda ba. Abin da ya sa nake tunanin haka, ka san Jamila ba ta da aure kuma 'yar kasuwa ce. Tana hada-hada da mutane daban-daban. Idan fa har aka saka mata cikin nan, za ta raini cikin nan ne tun yana ƙarami har ya girma. Kuma duk inda za ta je mutane za su dinga mata kallon sun san ba aure ta yi ba.
Gaskiya ne. Amma ya aka yi kika yi wannan tunanin da ko mu maza ba mu yi shi ba?
Idanuwanku ne suka rufe saboda buƙatuwar haka.
Kai, kuma haka ne. Kin ga dalilin haka kuwa ba za ta bar harɗe-harɗenta da mutane ba. Sannan ba za ta daina fita ba saboda wannan cikin. In ta fita kuwa mutane da zarar sun ganta dole za su zarge ta da zina tun da an san bata da miji. Shikenan, ba damuwa. Allah ya kai mu gobe. Zan je in samu likitan nan mu zauna mu ƙara tattaunawa kan wannan batun.
To, Allah nuna mana gobe.
Amin ya rabbi.
Ka koma kai ma ka kwanta. Ka bar duk wa'innan tunanin.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki, Gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayaring mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayaring da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Matakin farko zan amince musu, amma kafin na amince musu a sa cikinsu a jikina, sai Jamilu ya aure ni. Saboda ni 'yar kasuwa ce, ba zai yiwu na zo na zauna a gida harkan kasuwa ta ta mutu ba. Kuma ba zan ɗauki ciki ina yawo da shi ba bayan kowa ya san bani da aure, a dinga kallo na da ɗauke da cikin shege ba. Ina so zan maka tambaya, shin wai kai ne mai yin dashen cikin nan wai ko kuma dai wani likita ne daban?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba. Akwai abokina Lukman LDH. Yana aiki a Germany, amma yana da clinic a nan Najeriya a jihar Gombe. Kuma yanzu mun yi nasara don yana gari. Idan kun amince sai mu je mu same shi.
Sharaɗi na gaba, yau muka sani ba mu san gobe ba. Saboda haka ba zan goya cikin wata ban fara goya nawa ba, ko kuma na goya su a tare.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan zama surrogate mother ba sai na ɗauki nawa.
Ana iya yin ciki a kan ciki, amma fa gaskiya yana da haɗarin gaske.
Idan kun amince da hakan, ni na yadda na shiga haɗarin.
Ok, ai alam ban isa in yanke muku hukunci ba, sai na je mun zauna da Jamilu.
Shikenan, ku je ku shawarta.
Ka ji irin sharuɗan da ta gindaya. Ta ce idan mun amince a shirye take.
Wato ita ma wata dama ta samu da za ta yi amfani da shi don ta taka Laila.
To ai ko ma yaya ne ita aka taimakawa. Domin a je a dawo dole wata rana za ka ƙara aure.
Kuma ya dai ni dai dama shirye nake da na aure ta. Ita Lailan ta ga za ta iya, shikenan. In ba za ta iya ba kuma ita ta sani.
To ai dole ta amince domin ita aka taimakawa.
Yanzu mu je ka raka ni gidan su Balki don Hajiya ta sa ni dole dole sai na je. In ya so daga nan zan mai da kai gida, zan turo ma ita ka mata cikakken bayani.
Ok, mu je kawai. Mun yi sara a kan gaba. Dr. Lukman yanzu haka yana gari. Kuma mun yi magana da shi ya ce nan da mako 4 zai koma Germany. So kun ga tun da kowa ya daidaita da kowa sai mu je mu same shi ai ko?
Ba inda zan je.
Me yasa kuma?
Saboda ba a ɗaura mana aure ba.
A'a, ina nufin mu je mu same shi ne ya ɗora mu akan layi kafin mu dawo a ɗaura auren naku.
A'a, ni ba inda zan je ni sai an ɗaura mana aure.
To shikenan. Mu koma, in ya so sai ki je ki sanar da duk wanda suke da hakkin ɗaura miki aure. Kafin nan ni ma in sanar da wanda suke da hakkin ɗaura min aure. Sai a ɗaura
Hajiya ta amince ne?
A'a, ba sai ta amince ba, za mu yi ba ta sani ba.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar taka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya, Jamila da Jamilu. Kin ga in ko haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu. Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba. Sai da buƙatar tallafin Laila ya zo, sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren ba zai bari mu yi sa'in sa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka.
Duk dai mu bar wannan abun don ba rana ta bace. Mu tashi kawai mu shiga cikin mu yi sallah, mu roki falala wajen Ubangiji. Ina siyo miki goruba don ki ci, kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne da aka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da Usaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne ididin naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila. Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran kwana 2 kafin haihuwan naki mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta, domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala in Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin ne kamar yadda na gaya maka.
To inda haka ne likita, sai a samu a hanzarta, saboda ni har na rasa irin ƙaryan da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina son gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya, da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda in tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace yanayin aikinka, wannan shine dalilin gaskiya, in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunaninmu mu ko da zaran kai naka za ka bar yaranka su ƙarasa mana shi.
A kai. Ai ba ma haka, muna da policy a nan. Policy mu shine da zarar mun yi signing contract da kai, to duk abin da ya kamata wani necessary thing sai mun gama. Mun tabbatar komai ya zai inda ya kamata mu bari, to daga nan sai mu bar wa Allah sauran, sai a tafi gida ko mu ga me Allah zai. Amma ba ma yi bari mu yi wannan mun gama mu bar wasu su ƙarisa wannan. Wannan ai yana abusing na profession na mutum. Ba ma haka gaskiya nan.
To amin ya rabbi doctor.
Wannan shine tsarin mu a nan.
To Allah sa a dace. Sannu. A'a, a'a, Jamila. Ya za ki irin wannan garajen haka? Da tiyata a jikinki fa kuma ki ce za ki ɗauki jaririya?
Ban gane ba. Jaririya kuma?
Jaririya mana.
Na goyi cikin yara biyu, sannan na haifi cikin yara biyu. Mace da namiji, sai ku banni da mace? To wallahi ba zai yiwu ba.
Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba.
Ki haƙuri mana.
Wallahi ba zai yiwu ba, da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Wallahi sai ta bani ɗana.
Ina za ki je? Jamila, ki dawo mana.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi.